I'ta'un bi wuddin, wanda zaka bashi abu amma kana ji kamar irin baka ma yi abin da ya kamata ba. Mun gane, ka bashi dan kana kaunarsa, wannan kyauta ake cewa. Wanda ka bashi kuma saboda ba wai dan kana kaunarsa ba, kila wani hali yake cikin ga cewa ya kamata kawai kai mai, babu soyayya a tsakanin, sun ce wannan ana ce mai sadaka. Shi yasa manzo Allah ya ce mu annabawa da kuma iyalan manzon Allah musamman ya ce ba ma cin sadaka saboda kaskanci ne, mun wuce abin tausayi, sai dai a ba da kyauta, ka bayar dan kana kaunarsa. Yasa yana ma daga cikin sifofinsa hatta a littattafan baya shine ya akulul hadiyya wala ya akulu sadaqa. Manzo Allah yana karɓar kyauta amma bai karɓar sadaka. Kaga sabanin abin da wasu da suke jini da kansu da gidan manzon Allah suke gina a wasu wuraren kamar Zaria da Kano. Mutum ya zo ya tsaya a roundabout yana mika kwanansa yana a ba mu dan kakanmu, a ba mu dan kakan, kamar akwai duk da shi ma cikin akwai ba a yi dan ƙarfi irin in ba a yi wakila wani abu zai faru ne, tunda cewa yake a ba mu dan kakanmu. Duk da mun san cewa sadaka dan manzon Allah bai halarta a dinga yi ba, mutum ya ce ya ba mutum dan manzon Allah, mabaratan ma su daina cewa dan manzon Allah. Ba a yin ibada dan manzon Allah, ana yin ibada ne dan Allah kaɗai subhanahu wa ta'ala. Wannan ba kaskantar da matsayin manzon Allah ba. Kamar yadda ba za ka ce wa manzon Allah azza wa jalla ba, ko ana faɗi a ce Muhammad azza wa jalla, amma wa wannan ma'anar azza wa jalla shine mai girma da buwaya. Manzon Allah babba ne, sannan ya buwaye duniya, ko ina akwai, ko ina ana jinsa, ko ina ana ambatarsa. Amma me yasa ba a ce mai azza wa jalla? Saboda wani abu ne da kamar malaman ma da suke faɗi sun keɓance shi ne wa Allah subhanahu wa ta'ala. Idan an ambaci sahabi sai a ce radiyallahu anhu. Me yasa an kira manzo Allah ba a cewa radiyallahu anhu? Abin zai zama kamar akwai dan relegation ko kamar an dan sauke matsayin shi daga wani matsayi an dawo da shi matsayin sahabi. Wannan ba a rayuwarsu ta tsakani kenan. Yau ka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce manzon Allah radiyallahu anhu, za a ji ban kamar ka sauke shi. Kamar yadda ba za a bashi na Ubangiji ba, kuma ba za a ɗauko na ƙasa da shi a bashi ba. Haka kuma wanda ba sahabi ba an kira shi ne muke cewa yarhamuhullahu ko wa rahmatullahi alaihi. Kaga idan ka ɗauko sahabi yau ka ce rahmatullahi alaihi, wani zai ce ya zaka ce rahmatullahi alaihi kan wani sahabi? Cewa za ka yi radiyallahu anhu, kowanne ka ajiye shi mahallinsa. So ɗaukan manzon Allah ka bashi matsayin Ubangiji ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Kamar yadda yake ɗaukan matsayin manzon Allah kuma ka ba wa wani daga cikin halittu dan yana waliyi, shi ma ba ƙaramin al'amari ba ne ba. So mu ajiye abu kowanne a mahallinsa shine adalci. Yake cewa ba zan baka wata kyauta ba. Yace inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wa sallam kharaja ilaina. Manzo Allah ya fito wata ran ya zo wurin mu lokacin Musa habbai, sai muka ce da shi, ya ma'aikin Allah, mun san yanda ake maka sallama. Ya ake manzon Allah sallama? Ya ake manzon Allah sallama? A'udhu billahi minash shaitani. Ƙwarai da gaske, ni da khaira. A ce assalamu alayka ya rasulullah, ko a ce assalamu alayka wa rahmatullahi ya rasulullah, ko a ce assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya rasulullah. Haka ake manzon Allah sallama kamar yadda ake kowa. Yace to wannan mun riga mun sani, mun san yaya za mu. Yace amma fa kaifa nusalli alayka, ya ake maka salati?